Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanun labarai.
A jiya Laraba ne aka soma da share fage ga Nikki Haley a yayin buɗe muhawara ta huɗu na masu fatan ɗarewa kujerar shugabancin Amurka ƙarƙashin jam'iyyar Republican. A jiya Laraba ma'aikatar shari'a ƙasar Farisa, wato Iran, ta sanar da cewa wata kotu a birnin Tehran ta umarci gwamnatin Amurka ta biya zunzurutun kuɗi har kusan dala biliyan 50 a matsayin fassan ran wani babban janar da aka kashe kusan shekaru 4 da suka gabata. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya sake sabunta kiran shi a jiya Laraba na neman a tsagaita wuta a yaƙin da ake yi a Zirin Gaza domin ayyukan jin kai.
Bayan labaran duniya za ku ji cewa wasu ƙungiyoyin matasa a arewacin Najeriya sun gudanar da zanga-zanga domin yin Allah wadai da harin bam kan masu taron maulidi a jihar Kaduna.
Lagos wani mawaki guda ɗaya ya mutu, gabaki ɗaya kudu sai da aka kulle ta. Amma mu yau an kashe mana mutane dubbai, wai in ka zo ka fito sai ka ji suna cewa wai ka yi haƙuri a daina. To in dai su hakan ne, menene amfanin democracy?
Majalisar Dokokin Najeriya ta aika sammaci ga shugaban kamfanin mai na ƙasar NNPC da kuma gwamnan Babban Bankin Najeriya domin bayani kan wasu shubuhohi da ke kumshi a cikin kasafin kuɗin shekara mai zuwa.
That within 24 hours, the Group Managing Director of NNPC Nigeria Limited should appear before the Senate Committee on Appropriation.
Za mu kawo muku shirin Domin Iyali wanda zai yi bitar wasu muhimman batutuwa da shirin ya kawo muku tun daga farkon wannan shekara ta 2023 da ke ban kwana. To amma kafin nan sai a gyara zama domin jin labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A jiya Laraba ne aka soma da share fage ga Nikki Haley a yayin buɗe muhawara ta huɗu na masu fatan ɗarewa kujerar shugabancin Amurka ƙarƙashin jam'iyyar Republican a ƙoƙarin haskawa a fagen fafatawa da ake ganin tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya mamaye. Gwamnan Florida Don Ron DeSantis ya zargi Haley da ja baya sakamakon caccaka daga 'yan jarida da ɗan kasuwa Vivek Ramaswamy, inda ya ce tsohuwar jakadar Majalisar Ɗinkin Duniyar kuma gwamnan jihar South Carolina ta yi kusa-kusa wajen miƙa wuya a yayin da ake samun sabbin ƙudurori daga masu ba da gudunmawa, batun da halin ta ce kishi ne kawai. Uku daga cikin 'yan takarar da suka hau mambari a yayin muhawarar ba su ambaci tsohon shugaban Amurka Donald Trump ba, wanda shine ɗan takara mafi farin jini da ke gaba-gaba a tsakanin 'yan takarar na jam'iyyar Republican a farkon mintunan buɗe muhawarar. 'Yan takarar dai sun fara kasancewa a jami'ar Alabama domin taro na ƙarshe da aka shirya kafin a je ga wato haɗuwar da za a yi a Iowa, inda za a gudanar da zaɓen fidda gwani na ɗan takarar shugabancin ƙasar a watan gobe idan Allah ya kai mu. A wani labarin da ɗumi kuma akwai sanarwar da ke cewa tsohon shugaban Majalisar Dokokin Amurka, wato Kevin McCarthy, ya sanar da cewa zai bar majalisar a ƙarshen wata. A jiya Laraba ma'aikatar shari'a ƙasar Farisa, wato Iran, ta sanar da cewa wata kotu a birnin Tehran ta umarci gwamnatin Amurka da ta biya zunzurutun kuɗi har kusan dala biliyan 50 a matsayin diyyar ran wani babban janar da aka kashe kusan shekaru 4 da suka gabata. A ranar 3 ga watan Janairun shekarar 2020 ne dai tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ba da umarnin tashin wani jirgi mara matuki da ya kai hari kusa da babban filin jirgin sama da ke Bagadaza da ya hallaka Janar Qasim Soleimani mai shekaru 62 a duniya da wani sojan Iran din mai mukamin Lieutenant Abu Mahdi al-Muhandis. Kwanaki kaɗan bayan kai harin ne Iran ta kai ramuwar gayya, inda ta harba makamai masu linzami a sansanonin dakarun Amurka da wasu cibiyoyin dakarun haɗin gwiwa. Babu dai wani jami'an Amurka da ya rasa ransa a yayin hare-haren, sai dai Washington ta ce gwammai sun samu mummunar fargaba da ta taɓa kwakwalansu. Kafar yada labaran ma'aikatar shari'a ta Iran ta yanar gizo mai suna Mizan ta ce wata kotu a Tehran ce ta yanke ma gwamnatin Amurka hukuncin biyan zunzurutun kuɗi dala biliyan 49 da miliyan 700,000 a matsayin fansa sakamakon karar da Iranawa sama da 3,300 suka shigar. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya sake sabunta kiran shi a jiya Laraba na neman a tsagaita wuta a yaƙin da ake a yankin Zirin Gaza domin ayyukan jin kai, inda ya yi gargaɗin cewa sha'anin doka da oda na iya wargajewa baki ɗaya da ayyukan jin kai da shi ma ke gab da yin warwas. Guterres ya ƙara da gargaɗin cewa a irin yanayin da ake ciki da ruwan bama-bamai ba ji ba gani da dakarun tsaron Isra'ila ke yi da rashin wani wurin fakewa ko muhimman ababen buƙata Na rayuwa, akwai yiwuwar wargajewar tsarin doka da oda baki ɗaya nan ba da jimawa ba, saboda yanayin tsanani da jama'a ke ciki ga kuma matsanancin ƙarancin taimakon jin kai. Guterres ya kara da cewa idan aka yi wasa, ana iya kaiwa ga wani yanayi da ya fi wannan ƙazanta da ka iya haɗawa da barkewar cututtuka da ƙarin ɗaiɗaita mutane da za su fantsama zuwa makwabtan ƙasashe. Ya ce halin da ake ciki a yanzu ya sa da kamar wuya a iya gudanar da wani aikin jin kai na a zo a gani. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa ba Hauwa za ta sake shigowa da labaran duniya kashi na biyu. To amma kafin nan, haɗakar wasu ƙungiyoyin matasan arewacin Najeriya sun gudanar da wata zanga-zanga a birnin Zaria domin nuna ɓacin rai kan harin bam na jirgin saman rundunar sojin ƙasar kan masu taron maulidi a garin Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar mulkin Agabi ta jihar Kaduna. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da samun karuwar adadin waɗanda ke rasuwa daga cikin ɗimbin jama'ar da suke jinya a asibitoci. Daga Kaduna ga rahoton Isa Lawal Ikara.
Matasa daga sassa daban-daban na arewacin Najeriya ne dai suka zaga sassan birnin Zaria a zanga-zangar bayyana damuwa game da harin jirgin sojan Najeriya da ya sanadin salwantar rayukan wasu mahalarta taron mauludi da dama a garin Tudun Birin, karamar hukumar Igabin jihar Kaduna. Kuma zanga-zangar ta tike ne a sakatariyar karamar hukumar Zaria, inda daga nan ne kuma ɗaya daga cikin jagororin masu zanga-zangar ya ce ai tura ce ta kai bango.
Muna fama da talauci a arewa, muna fama da rashin aikin yi a arewa, ga banditry, ga kidnappers, ga Boko Haram, ga komi ya lallace. Wannan karan mutane suna maulidi, sojojin Najeriya sun jefa musu bom, ya kashe mutane da yawa. Mutanen da aka kashe, an je za a tattara sauran, an ƙara jefa musu wani. So mu mun zo mu san dalilin da ya sa mai zai sa ana kashe mu ba shekara ɗaya ba, ba shekara biyu ba, shekara biyar ba, amma har yanzu ba raguwa yake ba, yana karuwa ne. Dalilin haka matasa na sassa daban-daban na arewa suka ce ba su yadda ba, dole a fito a kare mu kare hakkin.
Mataimakin shugaban karamar hukumar Zaria, Alhaji Idris Yusuf Idris, shine ya saurari koken waɗannan matasa, kuma ya tausasa matasan tare da tabbatar musu cewa za a ɗauki mataki.
Wannan abu ya ɓata mana rai, ya ta mana da hankali, kuma muna tur da wannan abin da ya faru. Wannan magana ina yi da yawun shugaban karamar hukuma ne, wanda a yanzu maganan da nake muku, dukkan wani shugaban karamar hukuma an kira su muhimmin taro na gaggawa wanda ya shafi harkan tsaro, don ganin cewa wannan abin da ya faru an matuka hanci, bai ƙara faruwa ba, kuma wa'anda aka yi musu wannan abu an bi musu haƙƙinsu daidai gwargwado. Don Allah, don Annabi, na san ku matasa ne, yadda aka yi wannan abu cikin lumana da kwanciyar hankali, ƙara shi cikin lumana.
Comrade Muttaka Mai Wada Goga shugaba ne na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka yi wannan zanga-zanga, kuma ya ce har yanzu dai akwai sauran damuwa.
Gaskiya ba zai tsaya ba har sai wannan kashe-kashe da ake ma 'yan mutanen arewa kamar kiyashi ya tsaya. An yi wannan abubuwan ya faru a wurare da ɗan dama, kuma haka ake cewa kuskure ne, ba a ɗau mataki ba. Zan kawo wani misali guda ɗaya. A Lagos wani mawaki guda ɗaya ana ce mishi Mohbad, mistakenly ya mutu, gabaki ɗaya kudu sai da aka kulle ta. Amma mu yau an kashe mana mutane dubbai, wai in ka zo ka fito da just cardboard paper kana nuna cewa kai baka yarda da wannan abin ba, sai ka ji suna cewa wai kai haƙuri a daina. To in dai har hakan ne, menene amfanin democracy?
Shi ma dai da yake tsohon dan gwagwarmaya ne, tsohon dan masarjan tarayyar Najeriya shi a tabin jihar Kaduna, Sanata Shehu Sani, ya ce matuƙar dai ba a yi wa tukka hanci akan irin wannan ibtila'i ba, to babu ko shakka irin wannan matsala za ta ci gaba da faruwa.
Ga duk aiki irin wannan na kai hare-hare, akwai na'ura daban-daban da ke nuna musu cewa wuri 'yan ta'adda ne ko kuma wurin farin hula ne. Babu inda za a yi ku kai hari ba bam ɗaya ba har guda biyu kamar inda mutane suka faɗi. A kashe yara, a kashe mata. Wannan wuri da aka hari ba wa cikin daji ba ne. Saboda haka a gani na sun yi sakaci, sun yi ganganci, kuma dole ne a ɗauki mataki akan irin waɗannan abubuwa da suke faruwa. Idan ba a tashi tsaye akan irin wannan abun ba, to haka zai ci gaba da faruwa.
A yau Alhamis ne dai ake sa ran gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna zai dawo daga tafiyar da ya domin yin takakkiya zuwa garin Tudun Birin, tare da mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shatiman, da aka ce suna son ganewa idan su irin halin da al'ummar ke ciki. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
Gaida na Ikara, kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Hawa ta dawo da karashin labaran duniya.
A jiya Laraba ne shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya gana da shugabannin ƙasashen duniya bakwai masu ƙarfin tattalin arzikin masana'antu ta kafar sadarwar yanar gizo, inda ya shaida musu cewa Moscow na sauraron ganin haɗin kan ƙasashen yamma kafin ta ruguje a shekara mai zuwa. Waɗanda suka halarci ganawar sun haɗa da manyan ƙawayen Kiev ɗin irin su shugaban Amurka Joe Biden da Rishi Sunak na Birtaniya, waɗanda suka ce suna nan daren dam kan taimakawa Ukraine. Jaddadawar shugabannin ta zo a daidai lokacin da ake fargabar zanzarewar tallafin ƙasashen yamma ga ƙasar ta Ukraine, ganin cewa Kiev ɗin bata samu wani ci gaban a zo a gani ba a fagen daga. Cikin wata sanarwa da suka fitar bayan kammala taron, shugabannin ƙasashen bakwai masu ƙarfin tattalin arzikin masana'antu sun bayyana shan alwashin taimakawa ɗaya wuce da demokuraɗiyyar Ukraine. Shugabannin sun bayyana jerin matakan da za su ɗauka a kan Rasha da suka hada da haramta shigowa da lu'ulu'un da ba na masana'antu ba daga Rashan daga watan Janairu shekara mai zuwa, da wani lu'ulu'un na Rashan da ake sarrafa shi a waje shi kuma daga watan Maris, a wani ƙoƙari da suke na ganin sun rage ma Rashan kuɗin shiga. 'Yan sanda sun sanar da samun wani mutum a mace da ya buɗe wuta a jiya Laraba a harabar ginin Jami'ar Nevada da ke Las Vegas, lamarin da ya sanadiyar kai mutane uku zuwa asibiti. Dan sandan Sharif Kevin McMahill ya faɗa cikin wata sanarwa ta kafar sadarwar X, wato Twitter a baya, cewa a yanzu dai an tabbatar da kai mutane uku a asibiti sakamakon harin, amma babu cikakken sanin girman raunin da suka samu, sannan kuma ana sa ran cewa za a ƙara ba da haske akan lamarin. McMahill dai bai ce ga wani wanda ya rasa ransa ba a kan harin.
Hawa Sharif kenan kuka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Kwamitocin kula da harkokin kuɗi da yadda ake kasafta su na Majalisar Dokokin Najeriya sun ce ba za su lamunci sakaci daga ma'aikatan hukumomin gwamnati ba a yayin da suka zo kare kasafin kuɗinsu a gaban kwamitoci daban-daban na majalisar. Wannan da ya biyo ne bayan wasu shubuhohi da halayyar wasu shugabannin hukumomi da ma'aikatan gwamnati a lokacin zaman kare kasafin kuɗin shekara ta 2024 da aka mimmiƙawa ma'aikatan nasu kamar yadda doka ta tanada. Wakiliyarmu Abuja, Madina Dauda, na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban kwamitin kula da kasafin kuɗi a Majalisar Dattawa, Solomon Adeola Olamilekan, ya koka kan yadda wasu shugabannin hukumomin gwamnati ke kin bayyana a gaban kwamiti domin kada kasafin kuɗin ma'aikatansu. Olamilekan ya ce batun rabon kuɗi domin yi wa jama'a aiki muhimmin lamari ne a tsarin dimokuraɗiyya. Saboda haka yana kira ga shugaban kamfanin man fetur mai zaman kansa na ƙasa, Mele Kolo Kyari, da ya bayyana a gaban kwamitin a yau Alhamis.
We are hereby directing that within 24 hours, the Group Managing Director of NNPC Nigeria Limited should appear before the Senate Committee on Appropriation.
Olamilekan ya ce akwai wasu batutuwa na kuɗi har naira tiriliyan 11 da Mele Kolo Kyari zai bayani a kansu. A lokacin da yake jawabi kan muhimmancin sauraron ba'asi da bayanan masu ruwa da tsaki kan kasafin kuɗin, sanata mai wakiltar jihar Neja ta Gabas kuma shugaban kwamitin kuɗi a majalisar dattawa, Muhammad Sani Musa, ya ƙarin haske cewa.
An kira duka jami'o'in gwamnati su zo su ji irin bayanin da ake ciki akan wannan kasafi, saboda kowa ya mika kansa a zo a zauna a yi nazari a gama da wuri, saboda a samu kasafin kuɗi a samu a gabatar da shi ga majalisa, a gama kaiwa shugaban ƙasa ya sa hannu saboda a fara. Muna neman mu kawo hanya ɗaya wadda yake idan aka bi ta wannan hanyar, kai in kana cikin masu kula da wannan abu, za ka danna button ne kurun, zai nuna maka nawa aka samu, nawa aka ansa, daga ina ne, daga ina aka kai, yaushe aka ansa, duk zai nuna maka wannan. To abin da muke so mu yi kenan. Kaga aka yi haka, bayan da za ka yi ka tara kuɗin gwamnati ka zuba a jihunka kamar kuɗin ka, bai yiwuwa.
Amma ga shugaban jam'iyyar SDP ta ƙasa, Shehu Musa Gaban, ya ce akwai abin dubawa a wannan kasafin kuɗin.
Mun ba majalisa shawara cewa su dubi wannan budget din su gyara ta, ya zamanto cewa budget ɗin nan zai ma al'ummar Najeriya aiki. Mun ba da misalai. Yanzu in kana nan Abuja kana neman plumber.
Wani abu ya ɓaci a gidanka ko za a ga sai ka yi ta nema da wuya ka samu, saboda ba za ka samu ma wanda ya san kan aiki ba, sai dai ka nemo wani ya zo ma ya bata maka gida. Babu su. Mun ga budget ɗin nan bai dace da abin da ke gudana a Najeriya a yau ba. Mun kalli kasafin da aka yi na budget din, kuma kusan in ka dubi tarihin budget na Najeriya, yawancin budget din ana yin shi domin mutane ne kawai da ke gwamnati, ba don al'umma da ke ƙasa ba. Shi yasa duk shekarun da ake budget ba za ka gani a ƙasa inda rayuwar al'umma suka canza ba.
A ɓangaren majalisar wakilai kuma, kwamiti ne ya ba da umarnin a kamo gwamnan Babban Bankin Najeriya Olayemi Cardoso da Akanta Janar na ƙasa Madam Oluwatoyin Madein da wasu manyan mutane 17. Kwamitin ya nuna rashin gamsuwarsa da ƙin halartar zaman sauraron ba'asi da suka yi. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina Dauda, kada manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa kan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Barkanmu kuma da ganin Alhamis ta hudun ƙarshe a shekara ta 2023. Ga waɗanda suke bibiyar shirin, mun fara wannan shekarar ne da neman jin inda al'umma ke son ganin hukumomin ƙasarsu sun mai da hankali. Muka kuma yi alkawalin haska fitila kan waɗansu daga cikin ɓangarorin idan ta kama. Tuni aka ce maganin mantuwa. Kafin sake haska fitila kan waɗannan ɓangarorin, bari mu tuna muku da abin da waɗanda Muryar Amurka ta hira da su suka shaida wa shirin Domin Iyali. Faro daga Najeriya, inda a farkon wannan shekarar, banda matsalar tsaro da tsadar rayuwa, abin da ya fi ɗaukar hankalin 'yan Najeriya shine babban zaɓe da ake shirin gudanarwa a ƙasar a matakin jihohi da kuma gwamnatin tarayya a wancan lokacin. Ga abin da waɗansu da muka hira da su suka bayyana wa shirin Domin Iyali.
Sunana Balkisu Umar, Woman Leader daga Zinariya C. Muna so ilimin yaranmu ya samu bunƙasa, su samu natsuwa, saboda matsalar shaye-shaye nan yana ɗaga mana hankali. Domin yaro yanzu ɗan ƙarami, ɗan shekara 9, 10, sai kaga ya zama ɗan shaye-shaye. Barin eriyan mu nan muna fama da damuwan yara 'yan shaye-shaye. Idan yaro ya yi shaye-shaye shi, sai kaga yana tunanin a bari maman shi ma yana bubbuɗe mata ido. Saboda mene? Wallahi rashin kuwai kula ne da mu da 'ya'yanmu da ba a yi. Gaskiya tsakani da Allah shine muke so da Allah muna roƙon gwamnatin nan tamu mai albarka a taimake mu, mu iyayen yaran nan, a taimake mu, a taimake 'ya'yanmu. Ga makarantun nan, wani ma bai da yadda zai biya school fees na makaranta. Kin ga kamar ni ina yin sana'a don biya ma yara na makaranta, saboda baban su bai da ƙarfi, kuma ba zai in ce mishi dole sai ya ne ba zan sashe je yi sata, zan sashi dan ce mishi in an sa wa da to ni na kama sana'a, ina harkoki na, in yi wani kama nan in kama nan, dan ni har na yi wankau saboda in biya yara na makaranta, saboda asirin mu ya rufu daga ni har mai gidan nawa. To shi ne muke so da Allah a taimake mu, mu mata, a taimaka mana. Shi yasa muke ƙoƙarin mu dan tsinduma cikin siyasan nan, mu gani a dan yi da mu, saboda 'ya'yanmu na gaba su samu ilimi mai albarka, mu mu samu rayuwa mai amfani. Allah kuma ya shirya mana yaran mu, a taimake mu da Allah.
Angela Lami Dabar. Gaskiya kowa ya san insecurity da na nan a Southern Zone. Har ƙarshe ma ba ma iya samun ba'i saboda maganar insecurity na kidnappers ɗin nan sun yawa mana a Southern Zone. Ba dama ka je ka dan da doyanka ko shinkafanka, ba za ka dawo ka yi bacci ba. Amma gaskiya matasa sun karɓi wannan abun, sun sa a cikin aljihunsu kamar sana'a. Ban san ko saboda rashin aikin da ba iya ba su aiki ba ne ko menene. Zaka ga yara sun gama makaranta, suna da masters, suna da degree, amma ba aiki. Sun je sun samu abokanaye bad friends, su sa su a cikin wannan halin. Abun nan na san yana nan a cikin gidanmu ne. In ba haka ba, ki je kin sayar da doyan ki, ba da ki da gida ki bacci ba. Ba ko ba zai iya zo san cewa kin sayar da doya ba sai dan gida. So roko na nan shine da mun samu sabon gwamnati, su nema yadda za su magance, a dan buɗe wayan sabuwan da dan taimake tallan yaran nan da sun gama makaranta su samu abin yi, ko waɗannan ababen zai dan ragu. Don gaskiya har mun kace zaka je Southern Zone ne, za a ce sai kun dawo.
Don magana insecurity, maganan kidnappers ya mana yawa. Inda gwamnatin nan Allah ya sa duk wanda Ubangijin Allah ya iya bashi matsayin nan su yi haƙuri su dan dube wurin wuraren mu nan, don gonaki ɗin ma ba ka iya yi ba don insecurity, ba ka je gona ba. In ƙarfe 6 ya yi, kowa na so ya koma ɗakin, kana ɗaki ɗin ma baka sira ba. Gaskiya akwai damuwa. Na roko na nan shirin da Ubangijin Allah ya bar mu a cikin masu rai da lafiya har mu iya gani, Ubangijin Allah kuma ya ɗora ma mai ci ci. Damuwa na shine a ɗan kula da wannan wurin magana insecurity. In sun ba ma matasa abin yi, kuma ba aikin gwamnati ba, an buɗe su factory dan wani abu sun dan sassa su a wurin, ina ga waɗannan ababen zai dan ragu. Roko na kenan.